Ban kyauta masa ba, amma ina ji a raina ba zan taɓa iya rabuwa da shi ba.
Haka ne. Duk da cewa ban san Maharas ba, amma tausayin shi ya fara kama ni. Ta yadda kika ringa gaya min yadda yake son ki a cikin zuciyar shi.
Ki sa addu'a.
Amma Alhaji, wa'annan kuɗin ba.
Me yasa kike tambaya ta?
To yanzu laifi ne don mata ta tambaye mijinta?
To yanzu ke kina nufin yau shine kika taɓa ganin kuɗi irin wannan abu nan? To abin da nake so da ke, daga yau kar ki ƙara gani na ina yin wani abu ki samun baki. Idan idan ki ba zai iya kallo ba, to ki yi shiru. Idan ba haka ba, zan yi mugun ɓata miki.
Allah ya wuci zuciyarka, Allah ya baka haƙuri.
Amin.
Nabila, na kaman hamma kuke ko? Ku tashi ku je ku kwanta, in dare yayi.
Sai da safe.
To Allah ya sa mu lafiya.
Na yi sallama kin ansa, kuma na zo kin kau da kai. Me faru?
Ba komai.
Ɗazu na san na ɓata miki rai bisa abin da na gaya miki. Ki yi haƙuri.
Ba komai, ya wuce.
Kin tabbata ya wuce? Da gaske? To kalle ni. Kalle ni mana. Yi dariya. Ya yi daidai.
Na kasa jurewa da abin da na yi wa Maharas. Gabaki ɗaya kin zaburar da ni. Lalle na gane abin da na yi masa ban kyauta ba.
Yanzu magana ɗaya da nake so in gaya miki, abin da ya kamata ki ɗauki wayanki, ki kira shi, ki ba shi haƙuri akan abin da kika mai. Kin ga yau zai ji daɗin bacci, ke ma kuma za ki ji daɗin bacci yau.
Kuma fa haka ne, to ba za a ƙi shawarar ki ba. Zan gwada.
Ya dai baki same shi ba ne ba?
Na same shi. Na kira ne bai ɗauka ba.
To ina jin daidai yadda aka yi baya kusa da wayan shi.
Yana kusa da wayar. Ɗauka ne kawai ba zai yi ba.
To kina nufin ki ce min Maharas zai iya yin fushi da ke ne?
Ko da ba zai yi fushi da ni ba. Lalle Maharas yana kusa da wayarsa.
Kina da hoton shi kin nuna mini?
Ba ni da hotonsa.
Wannan shi ne dai.
Nabila, ina za ki je a daren nan haka?
Zan yunwa nake ji ne, sai yasa zan je kicin dan haɗa ko ruwan ti ne in sha.
To, Nabila, ni ma in kin je ki haɗo min kofi da Allah ki kama.
Na'am Daddy.
Tsirfan banza. In ba tsirfa ba, a cikin daren nan a ce wani za a sha shayi?
To ai yunwa kenan, ita ai ba ta saurara.
To ai ba yunwan kirki ba ce. Dan in yunwan kirki ce ba za ta nemi shayi ba. Sai ta nemi wani abincin mai nauyi.
Kai, bari in ɗan miƙe a kan kujerar can. Nan tun na gaji.
Amma Alhaji, ai da ka shiga ɗaki ka kwanta.
Ba komai, bari in yi haƙuri, bari in ɗan kwanta a nan.
Na shiga ɗaki. Eh?
Ba fushi nai ba. Ka kwanciya.
Dan ke abin fushi ba wahala a gurin ki. Kai. Na gaji ƙwarai da gaske.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Menene?
Kai, tashi zaune da Allah. Duk wanda ya kuskure motsa a cikin ku sai na raba shi da ransa. Ina kuɗin da ka shigo da su cikin gidan nan yau?
Kuɗi kuma?
Eh.
Eh, ban shigo da wani kuɗi ba.
Idan ka kuskura kai mun ƙarya sai na faɗa su kanka. Ina kuɗin da ka shigo da su yau?
Na san inda suke.
Ok, kin sani?
Zan nuna muku, dan Allah ka ku kashe shi.
To kai ka ji matarka ma ta fi ka san ranka. Kula mun da shi, ke tashi mace. Muje.
Da kai na kace? Tabbaya ka nake kayi shiru.
Daga gidan kallon bal nake.
Yaushe ka fara yin dare haka ban sani ba?
Kuma ka yi haƙuri, haka ba za ta ƙara faruwa ba.
Kayi na farko, kayi na ƙarshe. Duk sanda muka sake zama da kai yar cikin wannan yanayin, ba za ka ji da daɗi ba. Wuce ka bani guri.
Bakin hali ke sanya mutum ya yi shayi idan ya aikata domin nan hali. A gaji ke tarwatsa babban kulli, gari na tuba ashe baya nisa.
Hajiya, Allah baya son waɗanda suke kuka da hargagi don wasunsu sun rasu. Dukanmu nan mutuwa ita ce muke jira. Cikar imanin mutum lallai ya san cewa zai mutu. Kuma idan ya mutu, wurin mahaliccinsa zai koma. Hajiya, za ki gane shi idan kika gan shi?
Dama na ce maka ga yarinyar da ta gan shi nan. Amma sanda suka shigo ma fuskarsu da a rufe yake.
Ke za ki gane shi a ko'ina kika gan shi?
Duk inda na gan shi zan iya gane fuskarsa.
To ɗayan fa, tunda kun ce su biyu ne.
Gaskiya ba zan iya gane fuskar ɗayan ba saboda ni ban ga fuskarsa.
Hajiya, ku yi haƙuri duk da cewa kun yi rashin da ba za ku mayar da gurbinsa ba. Amma idan kuka tuna cewa wurin mahaliccinsa ya koma, babu sauran tashin hankali. Allah ya ji kansa, ya gafarta masa.
Amma mun gode.
Kuma hukuma ta yi alkawarin cewa duk inda waɗanda suka aikata wannan mummunan aiki suka shiga a faɗin duniyan nan, sai ta gano su. Saboda haka, mun bar ku lafiya.
Ku gaida gida, Allah ya bada lada.
Farin wata haska maraya har